A labaran namu na Afirka da sassan duniya na wannan rana, za ku ga yadda Nijar ta ce tana son sasantawa da Benin kan rikicin iyaka. Masu fafutuka ƙasar Kenya sun sake kiran sabuwar zanga-zanga. Su kuwa sama da mutum 100 sun mutu a ƙasar Indiya sakamakon turmutsutsun taron addini a ƙasar. Haka kuma an rantsar da sabuwar gwamnati a ƙasar Holland. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirka da na sassan duniya wanda ya saba zuwa muku daga nan tashar Tagasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Inda labaran namu na yau zai faru da jamhuriyar Nijar. Inda jamhuriyar Nijar ɗin ta bayyana ƙudurinta na son tattaunawa da Benin game da takaddamar iyaka da ta kawo tarnaƙi a fitar da man da Nijar take ta bututun da wani kamfanin China ya gina. Kafar yaɗa labaran ƙasar Tele Sahel ta rawaito cewa shugaban mulkin soji a Yamai ya amince da tsarin kafa hukumar haɗin gwiwa da nufin maido da alaƙar su tare da ba da tabbacin tsaro, abin da zai kai ga dawowar kyakkyawar dangantaka da kuma hulɗar tattalin arziki. Lamarin ya zo ne bayan da tsaffin shugabannin Benin Boni Yayi da Nicéphore Soglo suka kai ziyara birnin Yamai a ranar 24 ga watan Yunin da ya gabata a ƙoƙarin sassauta tashin hankali tsakanin ƙasashen biyu. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a watan Yulin shekarar 2023, lamarin da ya ƙara muni a watan Mayu bayan da Benin ta hana Nijar yin amfani da tashar jirgin ruwanta wajen fitar da ɗanyen mai. Nijar dai ta dogara da tashar jirgin ruwan Benin ta Seme domin fitar da kayayyakinta. Rahotanni na cewa a yanzu Nijar ɗin na duba yiwuwar fitar da ɗanyen manta ta kamar ta hanyar amfani da wani bututu da ke Chadi. A ƙasar Kenya kuwa, masu fafutuka sun kira sabuwar zanga-zanga. Masu fafutukar na shirin sabuwar zanga-zanga ne mako guda bayan ta adawa da shirin gwamnatin na ƙarin haraji da ta rikide zuwa tarzoma. A ranar Talata da ta gabata ne dandazon masu zanga-zangar lumana suka taru a majalisar dokokin ƙasar bayan sanarwar 'yan majalisar sun amince da ƙudurin dokar mai cike da cece-kuce. Shugaba William Ruto dai ya ce ba zai rattaba hannu akan dokar ba, amma masu buran na ci gaba da kiran a ɗauki mataki gan gwamnatin ta cin hanci da rashawa. A Litinin ɗin da ta gabata ne hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Kenya ta ce akalla mutane 39 jami'an tsaro suka kashe a faɗin ƙasar tun bayan fara zanga-zanga a ranar 18 ga watan Yuni, amma gwamnati na cewa mutum 19 ne. To sai dai tuni hukumomin ƙasar suka tsaurara tsaro don murƙushe zanga-zanga a ƙasar Kenya. An tsaurara matakan tsaro a tsakiyar birnin Nairobi, babban birnin ƙasar, inda harkokin kasuwanci da dama a yanzu suke rufe yayin da aka kira ƙarin zanga-zangar adawa da gwamnati. 'Yan sanda sun harba hayaƙi mai sa hawaye a daidai lokacin da wasu masu fafutuka suka mamaye tsakiyar birnin Mombasa. Daga ƙasar Turkiya kuwa, ƙasar ce ta shiga tsakani kan rikicin Somaliya da Habasha. Turkiya ta karɓi bakuncin ministocin harkokin wajen ƙasar Habasha da Somaliya a zagayen farko na tattaunawa da nufin kwantar da tarzoma tsakanin ƙasashen yankin gabashin Afirka dangane da yarjejeniyar da ta baiwa Addis Ababa damar kafa sansanin sojin ruwa a jamhuriyar Somaliland. Ma'aikatar harkokin wajen Somaliya ta bayyana cewa an samu bambancin ra'ayi sosai a tattaunawar da aka yi a ranar Litinin ɗin da ta gabata a Ankara. Har yanzu Habasha bata ce uffan ba kan tattaunawar. A ranar 2 ga watan Satumba ne ake shirin gudanar da zagaye na biyu na tattaunawar a babban birnin ƙasar Turkiya. Ana dai ci gaba da zaman ɗarɗar a tsakanin ƙasashen biyu game da takaddamar yarjejeniyar teku da Habasha ta ƙulla da Somaliland a ranar 1 ga watan Janairu. Yarjejeniyar za ta baiwa Addis Ababa damar shiga wani yanki na gaɓar tekun Somaliland na tsawon shekaru 50 don gina sansanin sojin ruwa. A sakamakon haka, an ba da rahoton cewa Habasha za ta kasance ƙasa ta farko da ta amince da Somaliland. Har ila yau za a baiwa Somaliland wani kaso da ba a tantance ba a cikin kamfanin jiragen saman Habasha ko Ethio Telecom, kamfanin sadarwa na ƙasar Habasha. Yarjejeniya ta haifar da ɓacin rai daga Somaliya, wadda ta kira Habasha matsayin maƙiyarta kuma ta sha alwashin kare yankinta ta kowace hanya, ciki har da yaƙi. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa. Labaran Afirka da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Idan mun leƙa ƙasar Indiya kuwa, Aƙalla mutane 116 ne suka mutu a turmutsutsin addini a ƙasar. Mutane 116 sun mutu ne a wani turmutsutsi da ya kuwa wani taron addini da ke gudana a arewacin Indiya. Jami'ai jihar Uttar Pradesh sun ce lamarin ya afku ne a daidai lokacin da dubban jama'a ke ƙoƙarin barin wani taron addu'o'in mabiya addinin Hindu a garin Hathras. Wata da abin ya faru akan idonta ta bayyana abin da ta gani. A cewarta, an yi taro, bayan an gama ne kowa ya fara fita, wasu mutane sun faɗa magudanar ruwa a gefen hanya, sai mutane suka fara faɗowa akan juna, aka murƙushe su, amma dai akwai waɗanda aka yi nasarar cetowa. Ba dai tabbatar da musabbabin turmutsutsin ba, amma hukumomi a yankin sun ƙaddamar da bincike kan lamarin. Daga ƙasar Holland kuwa, a rantsar da sabuwar gwamnati a ƙasar. A rantsar da Dick Schoof a matsayin firaministan ƙasar Holland domin jagorantar sabuwar gwamnati ta masu matsanancin ra'ayin mazan jiya. A rantsar da tsohon shugaban hukumar leƙen asirin Holland Dick Schoof a matsayin sabon firaministan ƙasar domin jagorantar gwamnatin haɗaka ta masu matsanancin ra'ayin mazan jiya wadda za ta aiwatar da sabbin tsare-tsare mafi tsauri game da baƙin haure masu neman mafaka. Wannan na zuwa ne dai watanni 7 bayan gagarumar nasarar da jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta samu a zaɓen ƙasar. Lamarin da ya baiwa Mr. Schoof damar gajiyar tsohon firaminista Mark Rutte, wanda aka naɗa a matsayin sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO. Tuni ma Mr. Dick ya gabatar da sabbin ministocin gwamnatin tasa ga Sarki William Alexander a fadar masarautar ƙasar da ke birnin Hago, inda kowannen su yi mubaya'a ga basaraken. Siyasar ƙasar Holland ta sauya sheka ne a daidai lokacin da jam'iyyu masu ra'ayin riƙau ke ƙara ƙarfi a nahiyar Turai, inda ko da a baya-bayan nan jam'iyyar NR ta Marine Le Pen ta yi nasara a zaɓen 'yan majalisar dokokin Horanshi. Ita kuwa ƙasar Pakistan ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare kan ƙasar Afghanistan. Ministan tsaron Pakistan ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da kai farmaki kan Afghanistan a wani ɓangare na aiwatar da sumame domin fatattakar ayyukan ta'addanci. Khawaja Asif ya ce za a kai hare-hare ta sama kan ƙungiyoyin da Pakistan ke zargi da kai jami'an tsaro da farar hula hari. A baya manyan jami'an gwamnati a Pakistan sun amince da kai hari ɗaya ne kan makwabciyar ƙasar a watan Maris ɗin bana. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta bayyana hare-haren a matsayin take 'yancin ƙasar ta. Daidai ne da muke ta kai hare-hare a Afghanistan, kuma za mu ci gaba da yin haka. Idan aka kai mana hari, mu ma za mu mayar da martani, ji Mr. Asif da yake magana da BBC Urdu. Ya kuma yi fatali da fargabar da ake nuna kan sahihancin har-haren, inda ya ce Pakistan bata sanar da Taliban cewa za ta kai har-hare ba. Taliban a nata ɓangaren ta gargaɗi Pakistan cewa kai har-hare ta kan iyaka na zuwa da sakamako. A ƙasar Faransa kuwa, jam'iyyar Marine Le Pen ta zargi shugaban ƙasar Macron da neman hana su kafa gwamnati. Shugabar jam'iyyar National Rally ta masu kaushin ra'ayi, Marine Le Pen, ta yi zargin cewa shugaban Macron na yunƙurin yin duk mai yiwuwa don hana jam'iyyar ta kafa gwamnati mai zuwa. Sai dai ta dage cewa al'ummar Faransa ba za su yadda a hana su samun gwamnati da suke so ba. Kuma ta ce za ta nemi abokan ƙawance idan ta gaza samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar bayan zagaye na biyu na zaɓen da za a yi a ranar Lahadi. Ta ce idan na ji jita-jitar cewa shugaban ƙasa na neman sauya shugaban 'yan sandan ƙasa da shugaban ma'aikatar jandarmeri tare da naɗa wasu sabbin shugabannin yankuna kwanaki kaɗan kafin zaɓe. Ta ce wannan yunƙuri ne na hana Jordan Bardella ya gudanar da mulkinsa yadda yake so, wannan nau'i ne na juyin mulki. A mako mai zuwa ne za a fara kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen wanda National Rally ke kan gaba. Mu karkare labaran namu da batun Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ta ce umarnin ficewa daga sassan Gaza ya shafi mutum 250,000. Falasɗinawa da dama na barin sansanoni a Khan Yunis, kuma jami'an kiwon lafiya a Gaza sun ce an kashe Falasɗinawa takwas tare da jikkata wasu da dama a harin da Isra'ila ta kai cikin dare. Har wa yau mutane na barin asibitin European Hospital da ke yankin inda suke samun mafaka. Wakilin BBC ya ce akwai rudani game da lamarin, inda sojojin Isra'ila suka ce basu bayar da umarnin ficewa daga asibitin ba, amma ina ganin bisa la'akari da yadda al'amura ke kasancewa a asibitoci tun farkon yaƙin, hukumomin asibitin na ganin abin da ya fi dacewa shine a yi hijira. Ana ganin umarnin a matsayin alamar da ke nuna cewa sojojin Isra'ila na niyyar kai wani sabon hari ta ƙasa. Labaran kenan. Sai dai kafin mu sallama, ga cikin muhimman kanun labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda jamhuriyar Nijar ta bayyana ƙudurinta na sasantawa da takwararta jamhuriyar Benin. Masu fafutuka ƙasar Kenya sun sake kiran sabuwar zanga-zanga. Su kuwa sama da mutum 100 sun mutu a ƙasar Indiya sakamakon turmutsutsin taron addini a ƙasar.
Haka kuma an rantsar da sabuwar gwamnati a ƙasar Holland. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwan labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.